Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata mata da ‘yarta sun lakaɗawa wani mai gida da suke haya dukan kawo wuƙa, wai don kawai ya hana su kasa kayan siyarwa a ƙofar gidan. Gobara daga kogi maganin ki sai Allah. Bayan da jihar Kano ta sauko daga matakin farko cikin jerin jihohin da matasa suka fi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wani sabon bincike ya gano wani ɓoyayyen waje da mata suke shan koken. Wata kotu ta yanke wani matashi hukuncin sharar harabar kotun da wankin banɗaki har na tsawon makonni 3. Ko me ya zafi? Lauyan Malam Abdul-Jabbar Kabara ya ce sun janye daga buƙatar dawo da shaidun gwamnati, amma fa suna suka akan cajin da ake yi wa malamin. Waɗannan da ma wasu labaran na nan tafe ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shiri ne da batun shaye-shaye da yake ƙoƙarin zama ruwan dare, musamman ma tsakanin matasa har ma da mata. Wannan ta'ada dai ta jima tana faruwa a cikin al'umma, lamarin da za a iya cewa ya zama gobara daga kogi maganin ki Allah, wato ba a mazan ba, ba a matan ba, a wasu lokutan ma aka ce har da matan aure. A kowane mako jami'an tsaro kan ba da rahoto kan kaman masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a nan Kano. Ko a baya-bayan nan dai, ana ganin baƙo ya tafi, ashe yana bayan gari. Kanan da a baya aka ce ita ce kan gaba wajen samun matasa masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Lamarin da ya sanya wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu suka tashi haikan domin yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyin da kuma wayar da kai, duka dai domin a samo bakin zaren. Ko a wannan Alhamis ɗin ma, ire-iren waɗannan ƙungiyoyi masu yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi irin su Yadaf sun ziyarci fadar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, har ma sarkin ya buƙaci ƙungiyoyin su ƙara azama don tabbatar da an yaƙi matsala a faɗin ƙasar nan, musamman ma a tsakanin matasa, tunda dai su ne ƙashin bayan kowace al'umma.
Wannan aiki da kuke yi aiki ne mai ɗimbin alhairi a cikinsa, kuma ba zai yiwu ku ce kullum kuna samun nasara a ciki ba. Wata rana sai an samu tangarɗa, amma dai idan ana haƙuri ana ci gaba, akwai lokacin da nasara za ta zo. Kuma muna da yaƙinin tunda abu kuke yi domin Allah, domin taimakon al'umma, Ubangiji zai shiga cikin lamarin ku, zai taimaka muku.
Ko a baya ma mun jiyo shugabar wata ƙungiya mai fafutukar yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi mai suna Lasfada, wato Hajiya Maryam Hassan, na nuna takaicinta kan yawaitar samun mata ƙanana masu shaye-shaye. Ta ce lamarin mata a harkar shaye-shaye kullum ƙara ta'azzara yake yi. Ta ce kusan kullum sai an kawo musu mata ƙanana masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, waɗanda yawancinsu mata ce crack cocaine suke sha.
Kusan kullum a Lasfada sai an kawo mana yara mata, kuma abin takaici za ka ga yanzu wannan crack suke sha, crack cocaine ɗin nan yanzu suke amfani kuma da shi yanzu sosai sosai, su yi kuma allura, wanda gaskiya abin sai an tashi tsaye. Shine ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta yanzu, abin tausayi, abin takaici.
A ƙarshe ta yi kira ga al'umma da kuma masu ruwa da tsaki da su taimaka su shiga lamarin domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsala.
To shine muke kira jama'a Kano, lokaci yayi mu tashi daga baccin da muke, mu buɗe idanuwan mu fa mu gani. Wannan gobara ce ta taso mana daga kogi fa za ta cinye mu. A samu yaran nan kada a bar su su koma wannan shaye-shayen.
Al'umma dai na alakanta waɗannan matsaloli na shaye-shaye da rashin aikin yi, yayin da wasu kan ɗora laifin ga mutanen da suke buɗe guraren shaƙatawa barkatai, wanda a mafi lokuta matasan kan haɗu su yi shaye-shayen nasu a can. Misali, ko a makon da ya gabata, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta kama wasu samari da 'yan mata yayin da suka haɗa wani biki na murnar zagayowar haihuwa, wato birthday party na ɗaya daga cikinsu. A nan ne kuma suka ɗige da aikata shaye-shayen. To Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar ya kuma shirya mana al'umma, amin.
Daga unguwar Zawa Ciki kuwa, jami'an bijilanti ne suka gurfanar da wata mata wadda ake zargi da cinyewa abokiyar cinikinta kuɗi har ₦300,000 da shinkafa kwano 10. Tunda fari dai Sa'ida Salihu ita ce ta baiwa Rabi'a kuɗin ta wuri na gugar wuri har ₦300,000 da zimmar ta juya musu, inda ita Rabi'a ta ce za ta dinga ba ta ribar wake da za ta dinga siyarwa. Daga baya ne ita mai uwar kuɗin wato Sa'ida ta ji shiru, babu riba babu uwar kuɗin. A nan ne ta nemi ba'asin kuɗinta, nan fa suka dinga wasan ɓuya da Rabi'a har tsawon wani lokaci. Daga bisani ne kuma mai kuɗin ta yanke shawarar shigar da ƙara wajen jami'an tsaro na bijilanti domin su karɓa mata hakkinta. Shekarau Ali shine kwamandan bijilanti na unguwar Sheka wato Zone 1, ya tattauna da ita mai kuɗin wato Sa'ida, har ma ta bayyana yadda aka yi ta ɗauki kuɗinta ta baiwa Rabi'a domin ta juya mata.
To wannan baiwa Allah dai ta karɓi kuɗaɗe na ne masu ɗan yawa haka nan, ta ce za mu haɗa wani business na wake. Ni da daga farko ban yarda da ita ba, sai ƙawata ta shigo cikin al'amarin. Sai muka fara yi wai akan za a dinga bani riba, sai kuma ba riba ma ba uwar kuɗi.
Ita ma wadda ake zargi da cinye kuɗin ta yi ƙarin haske.
Bashi ake bi 200,000 da shinkafa kwano 10 da kuma hijabi.
To Allah ya kyauta. To nan ma dai wata mata da ‘yarta ne suka lakaɗa wa wani mai gida da suke haya dukan kawo wuƙa, wai dan kawai ya hana su kasa kayan siyarwa a ƙofar gidansa da suke haya. Wakilin Zakariya Adamu yana da ci gaban labarin.
Matar mai shekaru 54 wacce aka sakaye sunanta da ‘yarta mai shekaru 25 an gurfanar da su a gaban kotun majistiri da ke zamanta a Okitipupa a jihar Ondo bisa zarginsu da duka da kuma jikkata mai gidan da suke haya da tada zaune tsaye. Dan sanda mai gabatar da ƙara ASP Zedekiah Origemi ya shaida wa kotun cewa su uku ne da wani mutum ɗaya da ya tsere suka haɗa baki wajen aikata laifin. Dan sandan ya ƙara da cewa wanda ake zargi sun yi wa mai gidan da suke haya Mr. Samson Olakaye dukan tsiya saboda ya hana su baje kolin kayayyakinsu a ƙofar gidansa. Ya ce wanda ya shigar da ƙarar ya samu raunuka sosai, sai dai kuma wanda ake tuhuma sun musanta aikata laifin. Alƙalin kotun Chris Ojuola ya bayar da belinsu kan kuɗi ₦40,000 kowannensu. Sa'an nan ya ɗage sauraron ƙaran zuwa ranar 16 ga watan Agustan da muke ciki.
To ai dama tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma sai kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola, inda kotun ta amince da buƙatar lauyan Malam Abdul Jabbar Kabara na sukar cajin da ake yi wa wanda yake karewa. A zaman kotun na yau, lauyan malam wato Barista Dalhatu Shehu bai samu damar zuwa ba, amma ya samu wakilcin Barista Ibrahim Salihu Faki, inda lauyan malamin ya bayyana a kotu cewar sun janye daga buƙatar dawo da shaidun gwamnati, amma suna da suka akan cajin da ake yi wa Malam Abdul Jabbar. Nan take ne mai gabatar da ƙara wato Barista Siraj Sa'ida San ya yi suka, inda ya ce ai in dai batun wannan sukar ne, ai tun farko lauyan malam ya yi irin wannan sukar, haka ma Barista Dalhatu da ke matsayin lauyan malamin shi ma ya yi. A nan ne kotu ta tafi hutu domin yin nazari akan baiwa lauyan malam damar yin suka ko akasin haka. Bayan dawowa daga kotun ne ta amince da buƙatar lauyan malam, inda ta karɓi takardun sukar aka kuma miƙa wa lauyoyin gwamnati. Kotun kuma ta bayyana musu cewar duk abin da za su yi kar ya wuce sati 2. Daga ƙarshe kuma kotun ta ɗaga shari'ar zuwa sati 2 masu zuwa, wato ranar 25 ga wannan wata da muke ciki. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya buƙaci jin bayani daga masu gabatar da ƙara, amma suka ƙi cewa komai. Barista Ibrahim Salihu Faki shine lauyan malam, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
An zo gaba ta ƙarshe a wannan shari'a da ake yi, domin mun kulle defense namu, mun rufe jawabin ba da shaidu na kariya. Yanzu za a je ga maganar izari ne, shine final written address, shine mataki na gaba. Kuma wanda ake kara ya gabatar da suka ga cajin da ake yi, ya gabatar da suka ga cajin da ake yi, abin da ya kawo takaddama kenan.
Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Rijiyar Lemo, ƙarƙashin jagorancin Abdu Abdullahi Waiya. Ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, kotun ce ta yanke wani matashi hukuncin sharar harabar kotun Da wanke ban ɗaki har na tsawon mako 3 ba tare da fashi ba. Ga dai cikakken labarin tare da Aminu Abdu Baka Noma, har ma da wasu labaran daga kotu.
Tun da fara da 'yan sanda ne suka gurfanar Jamiu John bisa tuhumar samar da mummunan rauni wanda ya saba da sashe na 162 na Penal Code. Bayan karanto masa tuhumar, nan take amsa. A nan ne mai gabatar da ƙara Barista Hawa Abdulsalam ta buƙaci kotu ta yanke masa hukunci tunda ya amsa laifinsa. Kotu kuma ta amince, inda ta yanke masa hukuncin share harabar kotun na tsawon wata 3 tare da wanke banɗakunan kotun. Haka kuma zai biya kuɗin ramko sakamakon raunin da ya wanda ya ƙara na naira 13,000. Ana da zargin sa da ya wani mutum mai suna Mustapha Kabir rauni lokacin wata sa'insa, aka yi gurfanar da shi.
Kotu.
A wani labarin kuma, daga dai wannan kotun aka gurfanar da Abba Kakisu bisa tuhumar samunsa da ganyen wiwi wanda ya saba da sashe na 138 na kundin Penal Code. Bayan karanto masa laifin, ya amsa nan take. A nan ma dai mai gabatar da ƙara, wato Barista Hawa Abdulsalam, ta buƙaci a yi masa hukunci tun da ya amsa laifinsa, kotun kuma ta amince, inda ta masa hukuncin zai share ban ɗaki na sati 3, haka kuma zai karanta sabbi har zuwa ƙarshen ta. Kotun kuma ta aure shi da ya zauna lafiya da jama'a.
Kotu.
To a gaida Baka Noma. Can kuwa daga ƙasar Birtaniya, wani likita ne ya mayar da wuyan wata mata tamkar jikin ƙadangare a ƙoƙarin yi mata garan bawul na gyaran fata. Wannan fashi ake cewa garin neman gira an rasa idanu. Aisha Husaini Muhammad tana da ci gaban labarin.
Matar mai suna Jane Bowman, mai shekaru 59 a duniya, ta biya euro 500 ga likitan don yi mata aiki wajen matse mata fatar wuyanta. Ta ce yayin aikin an sanya mata wata na'ura mai ƙarfi wacce za ta dinga ratsa fatar don gyara aikin. Sai dai aikin likitan da Jenny ta haɗu da ita a manhajar sada zumunta ta Facebook ta bar baya da ƙura, domin kuwa ta bar mata tabo jajaye da yawa. Ta ƙara da cewa na yaɗa wannan labari ne don jama'a su kula da irin likitocin da za su kula da lafiyarsu. Jaini ta ce ba na iya fita waje idan ban ɓoye wuyana da ƙyalle ba. Hasali ma na tsani fita, na gwammace in fita idan ana ruwa yadda babu wanda zai kula da ni. A tunanina jin daɗi na zai ƙaru, ƙibata za ta ragu, amma sai gashi fatata ta tattare guri ɗaya.
To a gaida Aisha. A ranar Litinin 15 ga watan Agusta da muke ciki ne shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na nan Kano, Farfesa Riskuwa Shehu Arabi, zai aje aiki bayan cika wa'adin aikinsa. Farfesan ya cika shekaru 5 kenan a nan Kano a matsayin kwamishinan zaɓe a hukumar ta INEC. Idan mai sauraro zai iya tunawa, shi ne ya jagoranci zaɓen shekarar 2019 a nan Kano. Har ma ya ce ya koyi darussa da dama a lokacin da yake riƙe da kwamishinan zaɓe, inda yake neman al'ummar Kano da su yafe masa, ko da ya ɓata musu.
Mutane da dama ba su fahimci yadda abin yake ba. Wasu sun faɗi ra'ayinsu, wasu da zagi, wasu da mai, amma ni na san har ga Allah ban yi wani abu na zalunci a ciki ba. Wayanda suka zage ni kan rashin sani ko ma da sanin su, wallahi ni na yafe ma kowa. Fata na shine Allah ya sa dukan mu mu gama lafiya, kuma Allah ya ƙara ba mu damar a tsaya kan gaskiya a yi abin da doka ta ce. Kiran da zan yi shine yana da kyau mutane kamin su yanke hukunci su san me doka ta tanada.
Kafin mu je fanninmu na neman taimako, wata baiwar Allah daga jihar Gombe, mai suna Rabu Babayo, ta aiko wa da mahaifin nan da suka gamu da ibtila'in ƙonewa shi da ɗansa naira 5,000. To saƙonki ya zo kuma Allah ya saka miki da alkhairi, amin. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda muka karɓi takardar wata ɗaliba da ta ce a saka sunanta, mai karatu a kwalejin School of Hygiene, da take neman kuɗin registration har naira 74,500, amma ta ce tana da naira 25,000. Cikon take nema na naira 49,000. Da fatan jama'a za a haɗa a agaza. Duka duka nan filin Inda Ranka zai ɗisa aya a madadin jagora Nasiru Salisu Zango, sai abokanan aiki Amina Abdu Baka Noma da Zakariya Adamu. Abdurrahman Hamisu na Madina ya sada ni da ku, Yusuf Ali Abdallah ya shirya shirin. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.